Akwai masu handama, akwai masu babakere, akwai barayi a cikin jagoranci. Hakanan kuma akwai mutane na ƙwarai wadda irin tsayuwansu ya sa aka samu ci gaba daban-daban. Wasu za ka gane su, wasu ma ba za ka san su ba. Cikin bayin Allah wanda suke da imani, suke son addininsu, suke son ƙasansu. Saboda kar a dinga gaggawa wajen hukunci, kar ka dinga gaggawa wajen samun ɗaiɗaiku ka ce ai suwa ne, ai suwa ne. Ka tsare abin da yake kanka, wanda shi ya jawo mana bala'i na rashin gyaruwan ɗaiɗaiku. Abin da aka ci baya kuwa yana nan da yawa, daga ciki taɓarɓarewan wato ainihin ɗabi'u. Can baya ɗabi'un mutane sai ka samu ya fi na yanzu. Na ba da misali da tafiya a ƙasar nan, da za ka iya tafiya daga Lagos har Maiduguri, daga Maiduguri zuwa Sokoto, Sokoto zuwa Ibadan, Ibadan zuwa Port Harcourt, duk ko'ina dare da rana za ka zaga ba mai tare ka, musamman arewacin ƙasar nan. Sai 'yan sace-sace kaɗan da sane a kasuwa kaɗan, wasu ma barin kayansu suke, abin sayarwansu da kuɗin da za ka bayar ka ajiye ka tafi. Amma ƙasa yanzu sai ya zamanto babu wannan aminci. Saboda mai? Saboda mu miyagun ɗabi'unmu. Ƙasa an kai darajar da musulmi zai kama 'yan uwansa musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ya ce sai an kawo kuɗi ya sake su. Kuma har ka samu ana kiran sallah a inda aka tara musulman da aka kawo ana sallan jam'i. Wani aka kama shi a nan resoti, bawan Allah mai yawan sallah a masallacin nan, aka yi ta addu'a har aka sake shi. Na ce bawan Allah ya zo ya godiya wa mutane a masallaci. Na ce ya kai da sallah? Ya ce ai shugaban kama mutane shine limaminmu. Na gaya mai cikin bakin ciki amma da wasa, na ce ya baka ture shi baka ba da sallah, ka ce kai azzalimi. Ya ce in na haka ai da ba ganni ba. Shine shugaba, sai abin da ya faɗa za a yi. Musulmi mai sallah. An kai ga a ƙasan nan mu mun gani yaro baligi wanda ya yi jami'a ya haɗa kai da 'yan wato ta'adda a kashe ubansa don ya ci gado. Da shi aka kashe uban. Uban zai je sallan asuba, zai je sallan asuba masallaci a cikin Abuja nan, aka tare shi aka kashe shi. Da yake mutum ne mai yawan sallah, idan zai tafiya masallaci sun sani, so ga ba a gan shi ba, ba a ji wanda ya gaya wa ba, aka ce ku zo mu je gidansa mu ji. Aka kama hanya aka samu ta'addancin da aka yi mashi. Yanzu yana lahira.